'Yan mata sun fara haukacewa akan soyayyar Ali Nuhu da Adam A. Zango. Wasu 'yan mata masu tsananin ƙaunar jarumi Ali Nuhu da jarumi Adam A. Zango sun kasa haƙura su danne soyayyar da suke wa jaruman, inda suka fito suka bayyana wa duniya irin matsayi da kuma girman da jaruman suke da shi a cikin zukatansu. To tabbas dai a cikin masana'antar Kannywood idan aka ce Ali Nuhu da Adam A. Zango to fa an rufe ƙofa, domin Allah ya yi musu ɗaukakar da ba su da na uku, saboda sun zamo tamkar fitila a cikin masana'antar ta Kannywood. Kuma shi kanshi A. Zango ya zama abin da ya zama ne ta silar Ali Nuhu, kamar yadda duk duniya ta san wannan, inda Ali ya zama tamkar ƙashin baya a masana'antar, kuma ya zama baya goye marayu saboda ya goye mutane da dama waɗanda Allah ya sa suka zama wasu. Mafi akasari a Kannywood idan ka ji an ce Ali to za ka ji an ce Adamu, saboda tamkar 'yan gida ɗaya suke kuma wa da ƙani, inda duk wanda ya san rayuwarsu tun daga farko to zai fahimci haka. To yanzu dai mun haɗa muku wani rahoto akan yadda 'yan mata suke ƙara macewa akan soyayyar waɗannan jarumai guda biyu, inda wata baiwar Allah ta fito ta ce duk lokacin da Allah ya sa ta yi ido huɗu da Adam A. Zango, idan ta rungume shi ta ƙanƙame shi babu wanda zai iya raba su. Idan za ku iya tunawa a baya mun kawo muku labarin wata budurwa wadda ta maida sunanta ma a matsayin matar Ali Nuhu, inda kuma ta yi hakan ne saboda ƙaunar da take wa jarumin. To kafin dai mu ɗora akan wannan labarin, bari mu tuna muku da labarin waccan mata wadda ta ce sunanta Mrs. Ali Nuhu, wato matar Ali Nuhu. Wata budurwa ta kama da tsananin ƙaunar Ali Nuhu kamar za ta mutu. Wata baiwar Allah ta ɗebo ruwan dafa kanta inda ta ɗauki dakon soyayyar Ali Nuhu a cikin zuciyarta, wanda shi kuma bai ma san tana yi ba, irin dai abin da Bahaushe yake cewa son maso wani ƙoshin wahala. Ita dai wannan mata saboda tsananin ƙaunar da take wa jarumi Ali Nuhu har ta canza sunanta zuwa Mrs. Ali Nuhu, wato matar Ali Nuhu. Ma'ana dai matar Ali Nuhu wadda babu shaidu, babu siga, ballantana sadaki. A yayin da muka leƙa shafin TikTok na wannan mata mai dakon soyayyar Ali, sai muka tarar babu wata wallafa da ta yi in ba akan Ali Nuhun ba. Wato tana fitowa akan shafin nata inda take saka hoton Alin a kusa da ita, tana kuma zaɓo zafafan fitattun waƙoƙin soyayya tana hawa kai. Tabbas wannan budurwa bata ɓoye ba, ta bayyana wa duniya sirrin zuciyarta, kuma kowa ya yarda ya amince cewa ita mai ƙaunar Ali Nuhu ce har cikin zuciya. To ita dai wannan budurwa kullum a cikin irin wannan yanayin take na soyayyar Ali Nuhu, kamar yadda take wallafawa akan shafinta, inda a koda yaushe ake ganinta tana ta sharar kuka a cikin bidiyoyin da take wallafawa. To ana cikin wannan halin ne dai sai wani bawan Allah ya lura da halin kunci da baiwar Allah take ciki akan soyayyar Ali Nuhu, inda ya bata shawara a ƙoƙarinsa na ceto rayuwarta. Wannan kuma shine hoton rubutun shawarar da aka bawa baiwar Allah, kamar yadda ita ce da kanta ta wallafa akan shafin nata, inda shawarar ta ce, "Dan Allah ki cire son Ali Nuhu daga ranki, kar ciwon so ya kashe ki a banza, wataƙila ma idan ya ji haushinki zai ji dan bai da mutunci." To daga nan ne sai wannan mata mai dakon soyayyar Ali Nuhu ta fito ta bada amsa akan wannan shawara da aka bata, inda ta ce ita ma ta fi kowa son ta rabu da soyayyar Alin, amma dai abin ne ita ma ya fi ƙarfinta, wato soyayyar jarumin ta shiga zuciyarta da yawa ba za ta iya cirewa ba. Bari dai ku ji abin da baiwar Allah take faɗa kai tsaye daga bakinta.
Na fi kowa son haka, ko don in hutawa rai, amma ba za ku gane ba. Ko makiyina ba na masa fatan shigan yanayin da na shiga ciki. Son maso wani, son wanda bai san kana yi ba. Kana fama da abin da kake ji a cikin ranka. Mutane kuma a gefe su yi ta miki kallon mahaukaciya. Da ciwon abin da yake cikin ranka za ka ji ne, ko kuma da zagin da mutane za su dinga maka. Hakikanin gaskiya, so cuta ne, so masifa ne. Ko makiyina ba na masa fatan shiga yanayin da nake ciki.
Kadai na san abin da nake ci. Wani kadai na san yadda nake fama. TikTok, zan yi aure? TikTok, amma Ali Nuhu zan aure ko? You don't know kuma? TikTok, should I stop loving Ali Nuhu? I should continue loving him? TikTok, will Ali Nuhu be my husband? TikTok, please tell me. Ali Nuhu zai aure ni? No way. Haba TikTok. I have loved this man for years, so TikTok, let me not waste my love. TikTok, for the last time, Ali Nuhu zai aure ni? Yep!
To a halin yanzu ma dai mun sake cin karo da wata baiwar Allah wadda ita kuma ta ce duk lokacin da ta yi aron gama da Adam A. Zango, idan ta samu ta kankame shi, to babu wanda zai iya ɓamɓare ta daga jikin shi. Kuma budurwar ta wallafa bidiyon nata ne akan shafinta na TikTok domin tana buƙatar duniya ta gani, sannan tana son kowa ya san matsayin Adam A. Zango a cikin zuciyarta. Har ta yi wa A. Zangon wani alwashi cewa matuƙar dai bata aiwatar da wannan magana da ta faɗa ba, to sai dai in bata haɗu da shi ba. Ga kuma bayanin daga bakinta.
Kama shi, na rantsi da Allah da Annabi, yaron nan ya biya ni. Nayi in stitching bidiyon nan, ta rufe stitching ɗinta wanda ta yi posting bidiyon nan. Haka zan ma Adam A. Zango duk ran da Allah haɗa ni da kai, ba maganan ni na mace ne kai namiji ne. Wallahi kamun kazan kuku zan maka. Shi gwamma da shi bodyguard ɗinka sun samu sun ɓamɓare shi. Ni Adam A. Zango in na riƙe ka, in na riƙe ka, wallahi ba bodyguard gare ka ba, inda kake gani na ɗin nan ji nake yi kaman doki haka nake ji. Na rantse da Allah in na riƙe ka, in akwai bodyguard ɗinka da ya isa ya ɓamɓare ni a jikin ka, shegiya nake. Show ɗin nan ma in kai wasa ranan ba za ka yi show ɗin ba. Ko ka bi ni a hankali ka lallaɓe ni ka bani haƙuri, shekara nawa ina nuna ƙaunarka, baka duba bayan ka ba, baka dube ni ba, ka ban haƙuri sannan in sake ka cikin lumana. Amma na rantse da Allah in ba haka ba, ba bodyguard suke bin ka ba Adam A. Zango. Ba bodyguard suke bin ka ba. In kai ko bodyguard ɗinka ɗin nan da kake ganin su nan, wallahi in sun kai 10, ba maganin ni mace ne. Ka sani duk randa ni giwa na ganka he na rungume ka. Na yi maka riƙon kamun kazan kuku. Ba wani bodyguard ɗinka da zai ɓamɓare ni a jikinka, kuma ƙarya ne ka bari ka gani. Allah ya haɗa mu da kai.
Masha Allah, muna fata Allah ya ƙara ɗaukaka ya kuma ƙara danƙon soyayya tsakanin waɗannan jarumai da ma sauran 'yan masana'antar gaba ɗaya. Amin.